نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 23 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 3 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 931 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana ji mu kuma da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina, Allah ji kanshi da rahama, domin manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. In ba manta ba, muna cikin Kitabul Manaqib, muna babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A jiya mun kwana hadisin Abdullah bin Yusuf a Tinnisi, hadisin da ya roto daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, cewa lalle manzan Allah sassan ba a taɓa ba shi zaɓin abu guda biyu ba cikin al'amuran duniyan nan, ɗaya mai sauƙi, ɗaya mai tsanani, face sai ya ɗauki mai sauƙin, matuƙan mai sauƙin nan ba zai kai ga zunubi ba. Amma in abu haramun ne, to annabi shefu kowa nesa da wannan abin da yake zunubin. Kuma Aisha ta ce manzon Allah man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tuhutaka hurmatullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukan fansa ba da ramuwar gayya akan wani abu, sai dai fa in an keta alfarmar Allah Maɗaukakin sarki. To a nan ko manzon Allah baya sassauci a nan wajen, yana nuna fushin shi ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta, in dai an taɓa Allah to manzon Allah na fushi, amma in shi aka taɓa to manzon Allah ya kasance mutum ne mai kau da kai da yafiya, kamar da ajiye makaranta muku hadisai akan haka din. A nan Ibn Hajar al-Asqalani wani sharhi za mu ɗan karanta a ciki, inda ya ce wa man taqama Rasulullahi wa man taqama nafsi, sai ya ce ai khassatan, tsantsa shi dan kankaran kansa baya ɗaukan fansa akan abun. Fala yurad fala yaridu amrahu bi fala yaruddu amrahu bi qatl Uqbah bin Abi Mu'ayth wa Abdullah bin Khatal wa ghayrihima mimman kana yudhihi. Wannan ba zai tunkuɗe wato kisan da annabi ya sa aka yi wa Uqba ibn Abi Mu'ayth ba, da wani mai suna Abdullah ibn Khatal, wanda har ya ji ya makale a jikin Ka'aba ba, annabi ce a baro da shi, da kuma wannan Bayahude wanda dai manzon Allah ma ya ringa aika aje a kashe su ma, sun kasance suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Malace man kana yudihi, cikin waɗanda suka kasance suna cutar da manzon Allah. Kaga abin sai ya dan maka karo in ka lura, nan an ce manzon Allah baya ɗaukan fansa, amma ya aka yi wane da wane da ke zagin shi kuma ya ce a je a kashe su, aka kashe su kuma? Ka'ab bin Ashraf al-Yahudi ya kasance na cutar da manzon Allah. Annabi ya ce, waye zai hutar da ni wannan kafirin, wannan kafiri din? Ai kun tuna hadisin, mun kanta a nan Bukhari ko? Yawwa. To kaga wannan in ka ga haka sai ka ce kamar abin akwai abin nan. Allah samu dace. Sai yake cewa to li'annahum kanu ma'a zalika yantahikuna hurumatillah. Suka sai Malam Ibnu ke cewa to abin da yasa shine ƙari suka yi, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna keta alfarma Allah madaukakin sarki. Sai ya ce malam waqad arada waƙila aradat annahu la yantaqimu idza udhiya fi ghairi sababi alladhi yukhriju ila al-kufr, cewa abin da take nufi a annabi baya ramuwa ga abin da aka yi mai na cutarwa matuƙar baya fidda wanda ya aikin zuwa ga musulunci. Idan cutar ba ta kai ga fitar da musulunci ba sai ya yafe. Kama afa an arabi alladhi jafa fi raf'i sautihi alayhi, kamar da manzon Allah ai wani bakau ya daga sauti ya magana da abin da annabi ya ce ta'ala ha ummu, sabai suna tsaratar da shi, amma dai manzon Allah ya kaura kai akai. Wa an akhar alladhi jadhabahu bi rida'i hatta athara fi katifihi, da kuma mutumin da ya zo ya shaƙe manzon Allah cewa ba dukiyar Allah ba ta babanka ba ta babana ba ba ta mamanka ba ba ni. Annabi kuma ya ce iske shi kuma ya bashi kuɗi ya tafi. Ina fata ba to kaga wannan abubuwa ne da ba su kai mai su ga fita ga musulunci ba. Ina fatan fahimta. Wancan dai daga sauti yayi yana ganin ya samu dama ya magana da manzan Allah, ba zai daga ba zai jira wata doka ba. Wannan shi kuma ba ƙauye ne, suna iya wa shugabansu na ƙauye haka, don haka bai da ilimin san cewa taɓa manzan Allah matsala ce babba irin haka. Ina fatan fahimta. To sai manzan Allah ya fi masa bai rama dan a wannan Muhammad Nabi ce to kaga tunda na baka dukiyar sai in rama kuma abin da kai mun ko me ya ce? Mu a garin mu an ce duk abin da aka yi maka yafiya kake yi. Ina fatan fahimci wannan abin. To sai malik ke cewa wa qala Daudi, al-Imamu Daudi shi kuma cewa yake yi adamul intiqami ala ma yahtasu bil mali, rashin ɗaukan fansa da manzon Allah yake yi to ya keɓanci abin da ya shafi dukiya ne. In ka taɓa dukiyar manzon Allah yana yafiyawa, amma saura sai ce wa qala ce ammal irdu faqad tasmi man nalamin, amma mutunci manzon Allah ɗaukan fansa yana ɗaukan mataki akan wanda ya taɓa mutuncinsa. To ai manzon Allah shi ya koyi da ma in aka taɓa maka mutunci ka ɗauki fansa, min babu aula shi ma ya ɗauka kenan. Ina fatan fahimta. Amma sa'ir umur duniya manzo Allah na kau da kai akan wannan. Sai ce kala wa tasabi man laddahu fi mardihi ba'da nahyi an dhalika bi anna amra baladihim ma'a annahum kanu fi dhalika ta'awwalu annahu inma nahahum an adatil bashariyya min karahiyatin nafsi lid-dawa. Haka wani nau'in magani da wani ba manzo Allah lokacin bai da lafiya wanda annabi ya hana, to amma sai manzo Allah bai rama ba saboda tunaninsu sun san annabi ya hana irin wannan ɗure ɗin da kaza, an fahimta ko? Sai kuma sai suka ɗauka manzo Allah kawai ya ɗabi'a ce ɗan adam, saboda ɗan adam a ɗabi'ance bai san shan magani, to manzo Allah bai ɗauki fansa akan shi ba. Yace qad akhraj al-Hakim hadha al-hadith min tariq Ma'mar an Zuhri bi hadha al-mutawwal aw man la'an ma la'ana Rasulullahi musliman bi dhikrin. Hakim fitar da hadisi cewa manzo Allah bai taba tsine wani musulmi ya ambato sunansa ba, wala daraba bi yadi shay'an, kuma annabi bai duka da hannunsa qattutin da yake illa an yadda bi hafi sabila, sai dai an je wajen daga addinin Allah ne. To.
Kaga ai manzo Allah yana da hikima cin abuwa. Idan annabi ya tsine wa na fa, kaga har yau fa tsinuwa tana nan, mu za mu ga kallon shi a matsayin tsinanne ne. Har yau waɗanda suka manzon Allah wani abu suka tuba suka gyara, muna jin ba daɗi. Ko haka ba ne ba? Eh, waɗanda suka cutar da manzon Allah sun zo sun musulunta sun gyara, amma yau da tarihi zai zo sai ka ɗan jonin gigara haka. Ina fatan fahimta. Sai dai imani da kuma aikin alheri suka yi kuma ya shafa wajen, amma in dai za a taɓa wajen sai ka ji ba daɗi. To yau a ce manzon Allah wane mai kaza ya tsine mai, wane mai kaza tsine mai, ai kaga shiga uku. Ko kuma a ce manzon Allah ɗauke na ya mari mutum, ai kaga mummunan tarihi ya faru. So manzon Allah ba kaman sauran mutane ba ne suke abin nan. To shine sai ya ce wala shay'an fi shay'in qat wala su'ila fi shay'in qat fa mana'ahu. Ba taɓa tambaye sa abai hana ba, illa an yus'ala ma'athaman, sai dai in fa zunubi aka tambaye shi. Wa man taqama li nafsihi min shay'in illa an tutaka hurmatillahi fa yakunu lillahi yantaqim. Haka dai Hakim rubuta cewa manzon Allah baya ɗaukan abin nan sai dai fa in an keta alfarman Allah madaukakin sarki. To a nan wajen haka ma kawo hadisi daga Imam Muslim dai cewa Imam Dabar cewa man taqama li nafsi illa an tutaka hurmatullahi fa in utikat hurmatullahi kana ashaddan nasi ghadaba lillahi. Yace in aka keta alfarma Allah, to manzon Allah ne ya fi kowa fushi dan aka keta alfarma Allah. To mu tsaya mu tsokaci kaɗan daga halin da ake ciki a Najeriya, a Kano. Yanzu wannan birni na Kano da ake muna ji muna gani, tsakani da Allah, duk musulmi da yake Najeriya da Niger da Ghana da Kamaru da wani ƙasa suna jin musulmi suna jin Kano tasu ce, kamar da mutum musulmi ke jin Maka tasa ce ko? To mu dai duk masu jin Hausa suna ganin Kano mece ce, tamu ce gaba ɗaya. Da haka mutane suna ganin Kano a ba wata koyi ce, suna kallon Kano da wani ido na kima. Aka samu wannan gwamna ya zo ya ɗare mulki, babu shakka ya ci da ƙuri'a ba da zalunci ba. Ina fatan fahimci abin nan. Aka zo lokacin da aka yi kutun kutun za a ƙwace mai kujera, ba mutanen Kano ne suka damu akan ƙwace kujerar shi ba, a'a, mutanen duk masu jin Hausa ne na ko'ina. Hasali daga ko'ina an ga aika da addu'a da tausayawa akan abin da ke faruwa. Ina fata kun fahimci wannan abin. To amma me ya faru? Bayan gwamna ya hau ya tafka wasu kurakurai, ya taka kurakurai, ya rushe rumfuna wanda bai da wannan hurumin a ƙa'ida ta gwamnatocin Najeriya, ballantana ta musulunci. Ya rushe mutane kasuwanni da wasu abubuwa da aka yi. Na'am, wancan gwamna da ya gabata ya ba da wuraren da bai kamata ya ba da ba, ba mai musu akan wannan abu. Ba za ka je ka ɗauki masallacin Idi da ake ma ya yi kaɗan ma ka mai da shi kasuwa ba. Ina fata mun fahimci wannan abun da dai sauran abubuwa da suke faruwa da aka abin nan. Aka yi wannan abubuwan da aka yi dai, aka ji haushi, amma dai aka dai gintsi akan wannan lamari ɗin. Me yasa shi gwamna ya fushi akan wannan abun? Wata dokar Allah aka keta ta yadda babu notice, babu komai, aka je aka fara rushe mutane gida rumfunan su da kayan mutane ba, ko ban gani a bidiyo ba ne, da kayan mutane komai aka je aka rurrusa rumfunan su, aka yi kaza, aka mai da masu arziki talakawa matsiyata. An yi wannan abun a garin Kano. Wannan kuma alfarmarwa aka keta, saboda da mai gidan shi Kwankwaso, shi Abba Gida Gida, da mai gidan shi Kwankwaso, da shi wanda ya ba da wurin shi ne Ganduje, akwai asakala a tsakani. Ina fata an fahimci wannan abin. To amma abin da ya ba mu mamaki shine wannan abin da ya faru game da wannan fitsararre yarinyar daraja. Duk wannan abin da aka yi tsakanin Abba Gida Gida da Daura akan wannan fitsararre yarinyar ne fa, wadda ta ci alwashin sai ta raba Malam Daurawa da Kano. Akan ta ne wannan abin. Domin wannan kaman da shi gwamna ya zo a fusace yana magana a kansu cewa ana ɗiba, kafin ya tafi umara ya kamata ya wannan magana, kafin wannan kes na Murja ya dawo akan shi kamata ya magana. Domin wannan kaman tafiyar gwamna ba a je an yi wani samami irin wannan da ake zuwa hotel an je an yi abin nan ba. Wannan samaman da yake magana aka je aka ɗebo aka abin nan tun an yi wancan wannan tun wani lokaci ne can fa.
Amma me yasa yana zuwa a fusace? Me yasa bai maganar an keta duka tsarin gwamnatoci da tsarin gudanar da shari'a ba a kan wajen fitar da wannan yarinya? Me yasa bai wannan magana ba? Ba sa hannun lau alkali, ina fatan fahimta, ba sa hannun hanya kaza kaza aka fitar da ita. Bai ce lalle ilanin alƙalan nan da duk dole sai sun amsa tambaya akan ya aka yi wani yare ta fita ba. Abin da muke tsammani ya fara yi kenan, ya aka yi aka keta dokoki yarinyar ta fita daga gidan nan, waye fitar da ita? Lalle sai an fuskantar da shi a shari'a. Wannan cin mutuncin hukumar da muka kafa ne ta Hisba, kuma cin mutuncin hukumar shari'a ce. Amma laita shi'iri sai malam gwamna bai nuna fushin shi akan wannan ba, kwata-kwata bai ɗauko wannan magana ba ma. Kuma tana magana magano cin mutunci da kuma nuna cewa ci gaba da fitsara za ta yi. Wai har Murja ta samu damar ta yi magana cewa wai su suka kafa gwamnatin Abba Gida Gida. Anya Abba Gida Gida, Murja da ita da iranta suka kafa gwamnatinka kenan. Gwamnati tana cewa wai za a bata masu gwamnati. Su suwa sun gwamnatin sun Murja, gwamnatin sun TikTok. Kai yanzu Abba Gida ka da gwamnatin ka gwamnatin yan TikTok ce? Wato 'yan siyasar nan za su baka mamaki ne ma. Wallahi malamai sai sun koma cikin hayyacinsu ma. Wayannan mutanen fa ba sa ganin malamai fa a matsayin da ya kamata su kalli malamai fa. Abinda suke kallon su kawai wasu gidadawa ba suke kallon malamai fa. A wasu wanda ba san kimar kuɗi ba. Yanzu motar da wannan yarinya take hawa, ina ta samo ta? Da ita da irinta. Ba wani malami za a yi wa gata a bashi irin wannan dukiyar da ake ba 'yan siyasa. Alhalin su waɗannan ba sa sa ko da mutum 10 su zaɓe. A masallatai ne na Juma'a da na Idi da wuraren katu ake cewa ku zaɓuwa ne. Mutane ba sa so, suna fushi su haƙura saboda malam wane ya ce a zaɓuwa ne. Amma wasu sai ka ji suna cewa wai nan celebrating suka sa aka zaɓe su. Ai ta nuna gashi nan. Yanzu da aka yi saɓa tsakanin malami da ita wannan ɗin da kuma gwamnati, wa su waye ake jin maganar su kenan? Ba jin maganar wannan magana ɗin. To amma har fura take wai sun kafa gwamnati. Haka wancan mawaƙin yake cewa wasu Tinubu zai naɗa ministoci, ya kamata ma a shawara da shi. An yi wannan abun a Najeriya nan. Ina fatan fahimta. Saboda ba magana anzilun nasa manazilahum, a aje mutane ko a position ɗin shi. Wannan mawaƙi ne, ɗan iska ne mai rawa da 'yan mata, matsayin shi kenan. Wannan dattijo ne malami da matsayin shi daban. To za a kara su mai matsayin tatsar sama da ƙasa ce. To ba wannan, ba lissafin a wannan mi'iyar sun canza gaba ɗaya. Amma mawaƙi kawai ce wai shi ya kamata a bashi ministoci ko za mara abu nan, wai su suka kawo gwamnati. A gidan wa kuka kawo gwamnati? Wake magana ko ana magana gwamnati? Yanzu aka samu matsala, mutane suka ji ba daɗi, suna cewa mawaƙa sun samu zaɓe? Tambaya, kun ji wani mutum ya ce mawaƙan nan suka samu kai zaɓe? Amma sono ake tare ma ce malam ga irin ta nan, kun ce mi kaza, gwamnati kaza, amma ga halin da ake ciki. Kwanaki na gama kunna cikin kasuwa na fito ne tare ni fa, malam ga irin ta nan kun samu cikin bala'i, kun zo kun ce sai ai musulun musulun ɗin, to gashi nan mun kun jefa mu cikin masifa da kaza da kaza da kaza. Hassan ce mashi to kai da na ce a zaɓi muslim muslim ticket, a zaɓi muslim muslim, shin na ce maka dole dole ka zaɓa? Na ce wannan ra'ayina ba ne, kowa na da dama ya nashi. Ai ba manta abin da na faɗa ba, ra'ayina ne da kuma duk wanda zai ji magana ta shine a zaɓi Tinubu da Kashim Shettima. Wannan ra'ayina kenan, abin da na zaɓa based on abin da ne gabatar dogon huɗu ba da na yi. Amma in ka ga wannan bai yi maka ba, kana da ikon ka je ka zaɓi wanda ya dace. Ni ma da me nake ina ganin wannan shine maslaha. Ina fatan fahimta. Amma ya dage cewa mu ne muka sa cikin bala'i. Kai ka ji fa, mu muka sa cikin bala'i. Da na gare mutumin nan bai sama ta ce to kai ka ma yi zaɓen tukuna, tsakaninka da Allah ka yi zaɓe? Sai turus.
Na ce ka ko zaɓe ma kai ba, amma ka zo kana ka tare ni a kasuwa saboda arha, ka gani arha bati. Kuma a nan inda nake, in na ga dama a ta ɗaga ka kamar tumbi ana buga ka, sai na an maka duka a wajen nan. Ina fatan fahimta. Wallahi na ga dama na ce a ta dukan shi a wajen, sai an mai sai dai in ya gama ya kare da shi ne a zubar da shi a tafi a bashi waje. Amma ka ga ka ci mutunci da haka ko baka sani ba. Malam shari shine to mutane suna kokawa da su Rarara ko su Murjani in matsala ta faru cewa su suka sa suka yi zaɓe. Amma ku 'yan siyasa na tunanin ku yake ne har da za ku ɗauki wai mawaƙa 'yan iska tantirai ƙoƙarin ku nuna ƙoƙarin wanke su. Wannan dabarar da gwamna gida gida wannan ba ta wanke ba. Yana yaba wa Hizba, yana ba kaza kaza, sai zo da magana gaba ɗaya kwashe masu kafa. Duk na gama shafa maka mai da turare da hoda, na sa fitiki gatari na sare maka. Mai amfanin wannan hoda na sa maka? Tsakanin da Allah akwai amfani? Ba gar ka ban haka ba wannan hodar ba. Ina fatan fahimci wannan abun. So kun ga wayannan mata da ake zo ana kame, kamar na ji malamai da yawa sun magana, sun tsokaci, masu hankali kai har 'yan duniyan ma sun tsokaci a wannan abin. Ai ba su aje alfarmarsu ba. Kamar da wata temfa bayan ta ce ba yarinyar da aka ganta da hijabi a ƙofar gidansa aka kama ta, ba wanda aka je aka same shi a tukubashi ta tsire ko kuma wajen kan keke NAPEP aka kama shi. Su aka je aka kama marasa alfarma ne dama aka je aka kama su. Kuma kamar da shi malamin Daura yake faɗa, shin dan Allah zai yiwu ne ka je ka samu 'yan iska ka ce to assalamu alaikum, ce wa alaikum salam ya ikhwati fillah, ta'ala wadkhulu ila hadhihi sayyara nadhhabukum ila haka zaka je ka ce masu? Ce nake tsere ake man aka je kama suna masu gudu su abin nan. Kuma fa sai da aka kawo musu hukuma, kuma da aka kawo su hukuma fa abin suke kawai 'yan sanda suke kaiwa da kotu a je a yi wannan lamari din. To ta za a yi bayanai waɗanda suke na ƙarfafa 'yan iska? Ga sana sun fito suna buge-buge, suna bugun ofishin Hizba, suna abin daga dama. Ana yau ma ɗazu na ga wani bidiyo an turo wata tana cewa ita ce 'yan iska, in kika ji an ce maki jiki ki a gani to ki zo za ki ganni a Kano. Wani kwata ce ita ce uwar karuwai tun daga nan Kano har na Lagos da na ina ne, ita ce ga ta nan. Sun samu ƙarfin gwiwa, amma kafin Abba Gida Gida wannan magana fa duk gwiwarsu a sace suke, tsoro suke ji, sun daina. Ina fatan fahimci wannan abun. To ai amma kamata yi a nuna fushi sosai akan abin da yaran na suke yi, ba nuna masa ilil. Ai mai laifi ba haka ake masa ba. Akwai mutumin da ake lele ake tirayarsa, mutumin da aka ga cewa wannan mutumi zalla ce ta kama shi, to ƙoƙari ki Arfa mai asiri ma. Ba halin shi ba ne sai aka ga wani sai a rufa mashi asiri. Amma abin da sai na Umar ke faɗa, mun kanta da ku ana Bukhari, ya ce duk wanda ya nuna mana aikin arziki za mu nuna mashi aikin arziki, duk wanda ya nuna mana tsiya za mu nuna mashi tsiya. Ina fatan fahimta. Kuma kamar yadda malamai mutane suke ta faɗa, ai kamata gwamna yana da mai kira shi, kuma an ce Malam Amin ɗin ya yi ta ƙoƙarin ya gan shi, bai samu ya gan shi ɗin ba. To ai kamata ya fushin gwamna ya fi tsanani da fusata akan mene? Akan wa'annan yara da kan ita ya Murja da ta escaping daga gidan yari. In kuma ba escape ne ba, ya aka yi ta fita, mu ga an kamo da lau da gadin, mai sunan masu gadin ma, yan gidan prisoner din, gandirebobi din da waye, duk wanda ke alhakin fitar da ita ba ka'idan nan ba, kamata mu ga gwamna ce sai an fito da su, sai an hukunta su. Kuma kamata gwamna ce Hizba kin kyau, Allahu akbar, Allah ji kan maza ba dan sun mutu ba. Barin ba kuma labari, Sardauna ne a gaban Abubakar Gumi, sai wani alkali an je za a musulunta a gari, wani badagace an je musulunta wajen shi, sai ya ce dagacin sai ce sai an ba shi kofan nawa nawa ne a lokacin kuɗi. An fahimta? To Gumi na zaune a wajen Sardauna, aka kawo ƙarar wannan dagacin, gashi an zo mun ce za mu musulunta, dagacin garinmu ya ce sai an ba da kaza da kaza. Sai Sardauna ce to ai Yana da tausayi sosai wannan dagacin naku. Musulunci za a sa ku fa. Za ku shiga musulunci, in wani wajen ku je watakila ba a nan ka abin za ku bayar. Amma zan yi magana da shi a yafe muku. Yana tafiya sai Gumi sai ce, a'a, an kai daɗe ana an kai haka, ina aka ansa kuɗi a musulunci? Sai ce, a mala, ai talakawan shi ne, idan muka gaya muka ce bai yi daidai ba, wannan macuci ne, mun ƙarfafa shi, mun rikita tsarin gudanarwa gaba ɗaya, mun haifar mashi da reni da wulakanci a idonsu. Amma tun da mun ba sun tafi, sai mu kira shi mu da shi mai magana. To kun ga yadda manya suke hangen nesa a cikin wannan lamarin. Kuma wannan siyasa ce wadda ka ko Abubakar Gumi shi bai harbo wani irin wannan siyasar ba. To ina laifin da a ce haka aka yi da an samu abin da an samu maslaha akan wannan abin. Amma daga duro gwamna yana cikin fushi. To amma abin da muke cewa ƙarshe shine hankali ya tashi, damuwa ta kara da arewacin Najeriya da duk inda ake jin Hausa ma akan shi wannan kes ɗin. Abin da muke fata shine su zauna, gwamnati, shugaban stakeholders na Kano za su kalli wannan abin. Lalacewa hukumar Hizba a Kano ba ƙaramin matsala ba ce. Duk arnan duniya, duk Freemasons za su yi farin ciki da gano na lamari ɗin. Amma Abba shi ba da kafa. Kun wallahi Amin Daurawa ya ba abin da bai musu ba. Ya kira su, ku zo mu tattauna, ya za a yi da ku, ya kaza kaza, ku ji tsoron Allah, ku bar kaza, ku bar kaza. Har sai sun ce ita mijin ta taɓa cewa ta tuba, ba za a sake ganta da kaza ba, su daga ba kuma to tana zagin mutane. To aiki ake so a yi musu. To ko ɗanka ne ka lallaɓe shi tsakanin ku da Allah, kai mai lallaba, kai mai sai ki lallaba, sai ka ci gaba da bashi waina kwai da dambun nama ya ci gaba kana lallashe shi. Ce nake kama ɗan banza ake a zazzane shi, a sa mai dokoki, a ƙi mai ɗinkin sallah, ko ba haka ba? To mutanen an lallaɓe su, an lallaɓe, sun ƙi jin wannan abun. Amma kun ga 'yan bida da lalan sharri, wasu 'yan bida, ashe wai zaman Amin Daurawa a wani ajin yana ƙona masa rai. Daga fito wani abun sun fito suna nuna cewa ai gwamna shi ke kan daidai, shi mai Daura ma bai iya mulkin ba ne, bai iya kaza da kaza kaza ba, kuma wai dole a ɗebo wasu malamai a zuba. To ai kuwa zuwa ne dole shugaba ɗaya ne ne. Ina fatan fahimta. Ko kuma ku iya ba, ba abin da aka ba ku taɓa riƙewa daidai. Allah shi kiyaye. To jama'a, yadda ake a gudanarwa, ko abu ne na rayuwa aka yi maka, kana laifi ka nuna fushinka. To amma idan aka keta dokar Allah, a nan ne ake tsammanin mutum ya fushi, cikakken fushi, ya fusata ƙwarai da gaske. Sannan manzo Allah kamar aka cewa baya ɗaukan fansa a kai, ba duka wasu abubuwa ba, akwai abubuwan da yakan ɗauki fansa a kai. Sannan kuma ya karantar da mu cewa mu tsaya mu kare mutuncinmu. Idan aka keta maka mutunci, karo ne kawo maka wannan hadisin ruɗaɗɗe ya ruɗa ka, yaga kana faɗa kan haƙƙinka kuma ce to ai kun ga annabi ma baya la yantaqimu li nafsihi. Ka san akwai wanda ba sa iya fahimtar karatun da ya kamata. Annabi ya ce man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Wanda wajen kare mutuncinsa aka kashe shi yayi shahada, ji manzon Allah. Wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa yayi shahada. Ina fatan fahimta. To kuma ce kaka aka kare dukiyarka, kaka ta kare mutuncinka, ai annabawa ba, a'a, annabawa ma Allah na ka, in an taba su Allah na saukar. Annabi da ka taba shi Allah ke saukar da aya. Sun ce da shi majanun, Allah ce wa ma huwa majanun. Sun ce sha'ir, Allah ce ba wawo sha'ir. Sun ce kaza, da Allah ce ba haka ba ne. Amma sauran annabawan aka taba su suna ba kansu kariya. Dan na ji wace wai bai kamata malamai suna ba kansu kariya ba. Ikon Allah. Hudu aka ce shi ya Hudu, inna la naraka fi safahatin ko wa inna dhunnuka, Hudu ne ko, wa inna dhunnuka lamin kadhibina. Ya Hudu muka ce, suka ce mu fa muna ganka cikin akwai wawanci a cikin abinka, akwai incivilization a cikin lamarin ka fa, muna ganin ma ƙarya kake. Sai ce mene? Ya qaumi laysa bi safaha, wallahi ba wawa ba ne, kun sani ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin. A hassada ce ke zuciyarku da kafirci, saboda ni dan aiken Allah ne, shine yasa kuke wannan magana kawai. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum walakin la tuhibbunan nasihina.
Ina fatan fahimta. Wannan suka ce da shi, ai muna ganin kawai so kake ne in mun gama kasuwanci mu ka hana, ka ce ai kaza ai kaza, kawai gobe sai ka zo ka tsare ɗarab ka ce wai kasuwancin duk ma mai kasuwa zama kai kaɗai ake sai a wajen ka. Ce a'a, wannan kun ba da mummunar fassara. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Annabawa suna ba kansu kariya, sabai sun ba manzo Allah kariya. Ta za ku ce mutum ba kawai sai kenan sai bari a cici mutunci ba zai ba da kariya ga abin nan ba? Sai dai ba komai za ka tamka ba, ba komai za ka yi magana akan shi ba. Ya kamata kuma san wannan. Wasu na kuma duk abin da aka yi sai ba daidai ba ne wannan. Akwai abin da a ba da kariya, akwai abin da a tanka, akwai abin da kuma shiru shine hikima a ciki. Ina fatan fahimta. Kwanaki wani sususu ya kira wai na cin cikumar Malam Albani, nan yayi kuskure kaza, nan kaza da kaza. Ana ta tura mun wai in yi raddi. Na ce a ba, ina da hankali na. Bayan na gane so yake a ɗauke matsalar shi a maida ta subject of discussion, ko ba haka ba? A ce a shi ma fa yana buga da ɗaliban Albani, shi ma yasa. Ha, na ce ku rabu da shi. Malamin shago ya ce ya zami? Na ce a ƙyale shi, ku rabu da shi, ka a ce da shi komai. Ina fatan fahimta. Ku bar shi da yan TikTok da yan mai sunan shi, yan WhatsApp da Facebook sun ishe shi. Ina fatan fahimta. Na ce amma shehi ba an ƙyale shi ba ne, akwai wanda za mu waye shi, akwai wanda a sa mai bulala ƙarfi a zazzane shi da ita, amma san da yake so ba lokacin zai samu ba. Ina fatan fahimta. So haka ake strategy ne da ake hari da kai da kare kai, akwai wanda ake bi malam. Ba kawai kowanne kawai sa maka baki sai ya bar ya sa ka ka tashi ga naka karatun ka faɗa ka ci gaba da bashi amsa. Haka kurin ina ƙala haddasa ma'amar kawai ka cire ni ka mai da ni naka sahar cewa wani ya fitar da kaza, matsala kaza, sai an yi kaza. In ta a haba malam, ni ai wannan hadisan su ne aiki na, in fahimta, in karantar, in sharhi, in bayan. To abin da na sa zan kenan. Raddi kuma ɗaya ne saboda kare shi wannan karatun. Raddi ba shine asali ba, amma na idan shi in kare karatun ne. Ina fatan fahimta. Allah dai samu dace. Don haka hatta a gidajen muna buƙatar gyara wani abu. Za ga wani abu idan an mishi sai ga yana fushi ta masifa an taɓa shi, amma matar shi ba ta yi sallah ba, ƴaƴan shi ba su yi sallah ba, ba a je masallaci ba, ba a yi kaza ba, sun durƙusa sun gaishe shi, ba zai ce kai ba a durƙusa ana gaida ba kyau haramun ba. Ga mutane suna fushi akan wannan abun ba. Ai ta taka dokokin Allah, ga mutane ba sa nufin su akai. Ku duba gidaje da yawa suna da irin wannan abu, a ma'aikatu da mutane suna da irin wannan abun. Akwai wata ma'aikata da je abin nan, wani kamfani nan a cikin abin nan, wallahi yan kamfanin sun ogan ana kiran sallah fa, lokacin sallah na yi, babban daraktan wajen shi na ga yana bi, kai ku rufe, tashi akan kwamfuta ka ku tashi ku tashi a yi sallah. Gaba ɗaya na gidi ya sako da su an zo an yi sallah. Na ce to wannan kamfanin ko zai ci gaba da albarka, dama Allah ya mai albarka, Allah kuma ya ƙara mai albarka. Ina fatan fahimta. Ka san ba a faɗa ne kawai lokacin saboda 'yan tsurku, don wani shi kuma sallar da ake ba mai ba. Ina fatan fahimci abin nan. Allah dai samu dace. Da haka ana fushi idan aka keta dokar Allah, kuma a nan ya kamata in mutum shi mai zuciya ne ko mai fushi ne, to a nan ya kamata a dokar Allah. Idan ka saba mutane suka fara biyayya ga Allah, to duk sauran umarnin ka zai zama mai sauƙi a biyayya. Shine falsafa da ke cikin magana sai na Umar. Abu Musa, ka ga mutane ahammu amrihim indi, mafi mahimmancin al'amarinsu a wajena shine mene? Yace as-sala, yin sallah. Sai na Umar ce domin duk wanda yake kula da sallah, fa huwa lima, wanda ya wulakantar da sallah, fa huwa lima siwaha adyau, abin da bai kai ta ba shi ya fi kusa da wulaƙanta. Amma mutum ya kiyaye wannan sai ga iya kiyaye sauran. To ka kiyaye gidanka da sauran abubuwa, a kula da ibada, a kula da sallah, a kula da haƙoƙin Allah, ka kula da kalmomin da 'ya'yanka da matanka ke faɗa, ka ringa kallon tunaninsu, ana gyara da wa'azi har da duka da punishment, har sai an miƙo a wajen. To sai Allah ya gyara maka duka sauran al'amura ɗin. Jama'a kuma ci wani abun ko? Allah ya sa mu dace. To.
Wannan shi ne ƙarshen wannan hadisi ko? To za mu ci gaba insha Allah. Malam shi qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad an Thabit an Anas radiyallahu anhu qala ma masisu hariran wala dibajan alyana min kaffin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa ma shamintu rihan qattu aw arafan qattu atyaba min rihin aw arafa nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malam shi haddathana Sulaiman bin Harbin, Sulaiman dan Harbi ba mu hadisi, qala haddathana Hammad, Hammad ba mu hadisi, an Thabit daga Thabit, an Anas radiyallahu anhu daga Anas Allah kara masa da qala ya ce ma masistu hariran wala dibajan, ban taba shafar wani alhariri ba ko kuma dibaj. Da alhariri dibaji duk sunan jinsin kaya ne, kaya ne masu lauɗi. Ina fatan fahimta. Ka san siliki, akwai wani shekaru can zamanin Shagari aka wani kayan siliki, za a gansu yana da lauɗi haka, in kada wace yana laye-laye haka silik. To amma wannan kamar kwatance ne da wancan, yana da lauɗi ne haka shi dai alhariri din. Saboda tsadar shi, shi sa yanzu yana da wahala a gaba mu gane. Amma da kittani aka ce cotton mai sauƙi ne, ka ce da riga ka ita ne cotton. To amma alhariri abu ne mai tsada, ba kowa, ni ma ban taɓa ganin shi ba. Ina fatan fahimta. Silk kenan, ina fatan fahimta. To dibaj nau'insa ne wanda yake mai ɗan kauri a jikinsa. Sai ce to ban taɓa shafar wani alharini ba alyana min kaffin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi taushi da lauɗi fiye da tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala shamimtu rihan, ban taɓa shaƙar wani iska ba, wata iska ba, qattu tunda nake, au arafan, ko kuma ya ce araf, shakka ce ta mai ruwaya, shin ya ce rihan ne ko arafan? To da rihan da arafan duk ma'anarsa shine iska, sai dai iska rihan tana zuwa da iska mai daɗi da mara daɗi, amma arafan shine iska ta ƙanshi. Ina fatan fahimta. To ya ce wa au arafan qattu, ko kuma wata iska ta ƙanshin turare, atyaba min ruhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda tafi ƙanshi, tafi ƙanshi, tafi daɗin ƙanshi fiye da iska au Arafa ko ƙanshi na annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawo kun fahimci wani abun ko? Dama ana bayanin sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda nuna cewa manzon Allah hannun shi yana da mene? Yana da lauɗi. To amma ko wasu hadisan da aka samu wasu abai suruto cewa ai manzon Allah hannun shi na da cika, yana da girma haka, yana da cika haka. Wani ce kuma yana da ƙarfi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine malamai suka fassara cewa a'a, a fatar manzon Allah ita ce alyanu min alhariri, amma a ƙasusuwan manzon Allah to shine suke da wannan ƙarfi da ghilza din, ta yadda idan ya kama ka za ka ji lauɗin, amma ƙarfin zai bayyana. Kamar ka samu wani ƙaƙƙarfa a cikin mutane ne, in ya kama ka ko bai matsa ba za ka ji wannan akwai ƙarfi a tare da shi. Ina fatan fahimta. To shi yasa sai manzon Allah haɗa mai siffa guda biyu, laushin fata tasa da kuma ƙarfi a jikinsa. Yau na fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sannan ƙanshi kuma kaka ce to ah manzon Allah, a'a, shi kan karan kanshi manzon Allah ɗin ƙanshi yake. Sannan kuma bugu da ƙari yana siyan turare mai ƙanshi yana shafawa. Ina fatan kun fahimci abu. Naturally manzon Allah idan ya gifta anguwa za ta wun tana wannan ƙanshi. Sukan gane manzon Allah ya bi layin wani, saboda mene? Sun ji ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sabai sun more, sun sha da mu. Ina fatan fahimta. Sai ka ji da kana kai maka dan shaka ko da yaya ne ko da a ce ana dan ajiyewa dan san mana mu dan jiya abin yake ma. To wataƙila insha Allah sai mu haɗa a filin kiyama kenan, sai mu haɗa aljanna kai. In Allah ya daka a mun kam Allah daga mu ga manzon Allah sallallahu alaihi yana jefa kafa ce to ku biyo ni. Eh, mu kuma mu jefa ta da sunan Allah insha Allah. Mu ba aljihu za mu je ban Allah da ba za mu jira sai an yi sumogal ɗinmu ba. Ka ƴan ɗariƙa an mai da su wawaye wallahi. Sumogal wai a zuba aljihu a ji a zazzage? A ina ai muna nan manzan Allah na shiga yana kwankwasa, aka ce wa ya ce Muhammadu, aka ce kai, aka ce a buɗewa, yana buɗewa muna nan kusa da shi. Muna nan kullun ƙala haddasana ƙala ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa. Ina fata ko mun ci wannan abun. Na'am.
Imam Bukhari ka ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Shu'ba an Qatada an Abdullah bin Abi Utba an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha. Malam ce Musaddad ya bashi hadisi daga Yahya, daga Shu'ba, daga Qatada, daga Abdullah bin Abi Utba, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah kara masa da ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi, wato ya fi kaiwa kwalkwoluwa na jin kunya, min al-azra, fiye da budurwa. Azra budurwa, cikakkiyar budurwa, ba ƴar bera ba, fi khidriha, wadda ke cikin ɗakinta. Kun gane karatun? Budurwa riƙaƙƙiya a da kenan. In dai ka san da ka ga zauna karatun mu da muka dan san da da nan za mu dan fahimta karatun nan. Amma 'yan yanzu 'yan matan, to Allah kyauta, tarbiyyar sun murja ce wasu. Ina fatan fahimta. Asali da mace in ta girma, malam, aka ce nunuka sun fara buɗa, sun fara ɓoye a kirjinta gaba ɗaya, kamar zaka kamar ta tsani kanta ne. Tana tafiya ne a gefen hanya tana haharɗewa, kai a ƙasa na ta sauri sauri ta wuce. Ina fatan fahimta. To amma a nan sai aka ce a cikin ɗakinta. A mace a ɗaki kuma tana jin kunya, kamar ya kenan? Shi da suka ce ai idan ta fito cikin jama'a tana da aminci, tana jin kunya, amma da wani zai faɗa ɗakinta, ko da da sunan taɗi ne a nan wajen, to za ka samu tana da takura sosai, kunya ta fi tsananta. Ko kun gane? Idan a kan hanya ne ta fito, ai kaga kowa na kan dan ka ce assalamu alaikum, za ta dan ka kawai kai, tana jin kunya dai haka. Amma jin kunya fi tsani a mene? A ce a ɗaki aka same ta. To wannan irin jin kunyan na mata, riƙaƙƙun mata, to manzo Allah ya fi su kunya. Da haka kunya tana ga cin siffa ta manzon mu annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Da haka kai da kake cewa kwata kwata baka da kunya, ka shiga uku. Kai ce shi ai wallahi bai da kunya, gunya ta yi gabas, shi yayi kudu, yayi yamma, to ka shiga uku. Kunya siffa ce mai kyau. Ita kuma kunya, annabi ya ce la ta'ti illa bi khair. To mecece kunya, jama'a? Kunya shine mutum ya ringa nisanta da kyamar abin da za a ce kai kyau, da kuma aikata abin da a ce me yasa baka yi ba. Kaga mai kunya yana jin kunya ai alƙawari shi ai ya saba. Mai kunya yana jin kunya ya ƙarya, duk yana ga cin kunya. Mai kunya yana jin kunya yawo da yagaggen riga ana ganin bayansa saboda na ƙasa ne. Mai kunya yana jin kunya ya sa kaya sun matse shi. Kaga dai yaran da suke sa wando iya rabin nan, hands down ko ake ji da shi ko menene, mai rabin ɗowe a waje ɗin, mai sunan shi? Shine ass down ko? To kaga mai kunya zai wannan abun? Ba zai wannan abun ba. To duk mutuna fitina ce wannan abun. Ja kun fahimci abun ko? Sannan ko kuma ta annabi ya ce ita kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Duk inda kaga kunya, to akwai alkhairi tare da ita. Wani sahabi yana mukanta a Bukhari a ba ya tadda wani abokin yana, kai ka cika kunya. Annabi ya ce a ka bar shi, ai ba ta zuwa sai da alkhairi. Wa lokacin ɗabi'a ta kan zama wani mutum natural akan haife shi mutum ne mai kunya, wani kuma sakamakon ilimi da karatu ke su take molding ɗin shi zama ya samu wannan ɗabi'a ɗin. A ɗabi'ance fitsararre ne, amma sakamakon ya jin kaza da kyau, kaza ba kyau, ga yadda ake kaza, sai ya waye gari ya zama kuma ya samu wannan ɗabi'a ta kunya ɗin. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abun ko? Allah da ya samu dace. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Yahya ibn Mahdi qala haddathana Shu'ba mithluhu wa idha kariha shay'an arafa urifa fi wajhihi. Malam ce haddathana Muhammad bin Bashar, dan Bashar ya ba mu hadisi daga Yahya da kuma Ibn Mahdi, kaja immatu duniya kenan. Qala ya ce qala su bin suka ce haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu hadisi mithlahu, irin wancan hadisi ne gabata, sai dai da ƙari cewa wa idza kariha shay'an, annabi idan ya kyamaci wani abu, urifa fi wajhihi, akan gane haka a fuskarsa. Idan bai san abu, to fuskar shi na canza. Shine abin da kake cewa labarin zuci a tambayi fuska.
مالك قال حدثنا علي بن جعد أخبرنا شعبة عن عامش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط إلى شهاه أكل وإلا تركه. Wannan hadisi mun samu daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda ce ma aban nabi sallallahu alaihi wasallam da'aman, annabi bai taba aibata wani abinci ba qattu tun da yake, idashtahahu, idan yi sha'awa akala, sai manzo Allah shi wannan abincin, wa illa, in ko bai sha'awa, taraka, sai bar shi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Kun ga wannan karatun? To duk sai mun gyara fa, da muna da shi wannan matsala duka a cikin mu fa. Shine abin da yake na halas, idan wani zaɓi wani abu kakkace da me. Yanzu sai na zaɓi bari in ringa sa jallabiya, sai ce to kai kenan kullun jallabiya, ina ruwanka? Ina fatan fahimta. Sai na zaɓa bari in sa yadi wannan tuyobo ne ko wane ne, sai ya ce kash, ya aka yi maka aiki haka plain, ka ga da ka je an maka aiki, ai wannan aikin ya ɓata yadin wannan kaza ka da ka. Yanzu fa shi nashi ra'ayin yake gaya maka, ka bar naka ka yi nashi. Ina ba ko kula da wani abun ba, yanzu nashi yake so ya lizimta maka fa. Sai ka je ka soce fa ne za a yi tuwon masara, sai ce a'a kai, ai tuwon masara yanzu matsala ne, da garin kwaki ka so shi kaza da kaza ne. Wasa ka me alaka ka da wannan? An kawo maka ce ka wani abincin Yarabawa ne, ina ruwanka? Kana so bismillah, in baka so kuma ce to alhamdulillah, barakallah, Allah sa albarka. Ina fata ku fahimta. Ah, wannan kaza. To muna wannan abun ɗabi'a a wajen cin abinci, a wajen sa sutura, a wajen siyan gida ko mashin ko mota, sai mutum ya ɗauko ra'ayin shi sai ya nuna maka, ba fa ka shawara kai da shi ba, shawara fa daban. Wani ina son zan yi kaza ko zan sai kaza, sai ka ce to a gani na kaza da kaza, yana mai ra'ayinka kenan dan ya comparing da nashi. To amma bai tambaye ka ba, yayi abin da yake ganin ya gamsu, sai ka sa mai bakin ciki. Wani lokacin ma ka kawo mai wasu hujjoji da ka sa mai damuwa. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wannan koyarwar Annabi Muhammad, shiryen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba a aibata mutum da ya zaɓi wani abu da ya halasta akan karan kanshi. Jawo kun fahimci wannan abun ko? Amma ana sa ana ɗan taɓawa ko? Wataƙila kai ma ka taɓa yi. Allah samu dace. Wani sai ga ka sai hula, ce ka yanzu wannan hulan ma za ta kai nawa? Ce 30,000. 30? Hawa mala, ainihin na sa wannan ta 1,500 ta ishe ni. Mai ruwanka? Kai baka sayan ba, ce ka saya mun ba. Ina fatan kuma ci wannan abun. Wani sai to takalmi, komai mutane suna ta cewa akai kai a rashin aiki yau mutane yawa ma dai wallahi ina ganin har da rashin aiki ko komai ka ce sai ka abin da ya shafe ka da wanda bai shafe ka ba duk sai ka sa baki. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن عرج عن عبد الله بن مالك ابن مالك ابن بحينة الأسدي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم سجد فرج بين يديه حتى نرى إبطيه. قال وقال ابن بكير قال حدثنا بكر بياض إبطيه. Malam sai ya samo da Qutaiba wannan hadisi har zuwa ga Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina yake cewa Annabi kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada, Annabi ya kasance dan yi sujuda, farraja baina yadayhi, sai ya bubuɗa tsakanin hannayensa, hatta nara ibdai, har sai mun ga hammatarsa. Qala, sai ya ce shi dai ma Qutaiba ke cewa wa qala ibn Bukair, ibn Bukair ke cewa haddathana Bakar, Bakar ya ba mu hadisi a Ibn Mudar kenan ko, ya ce zuwa isnadin zuwa ƙarshen shi kenan, sai ce bayad ibdaihi. Can ya ce hatta nara ibdai, har sai mun ga hammatarsa, nan kuma sai ce sai mun ga farin hammatarsa. Wato siga fata jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har hammatarsa kai ba zai zan ba wani ɓangaren kala ne daban, wani waje daban ba. Ina fatan fahimta. Kun san akwai mai multikalo, wani wajen kalan shi daban, to haka ba shi kalan shi haka yake taba gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا أبو الأعلى ابن حماد قال حدثنا زيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن أنس رضي الله عنه حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في الاستسقاء فإنه كان يرفع يديه حتى يرى بياض إبطيه. وقال أبو موسى دعانا النبي صلى الله عليه وسلم ورفع يديه.
Malai haddathana Abdul A'la ibn Hammad, Abdul A'la ibn Hammad ya ba mu hadisi har zuwa ga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana la yarfa'u yadai, ya kasance bai daga hannayensa a wajen addu'a, fi shay'in min da wani abu cikin addu'arsa, illa fil istisqa, sai a wajen addu'ar roƙon ruwa. To kun ga wannan mun kan hadisin a Muslim. Me ma'anar da ake nufi a nan wajen? Ai wurare da yawa ya tabbata annabi ya daga addu'a hannunsa, kuma ya ce idan ma za ka roƙi Allah ka roƙe shi da tafukan hannayenka. Ina fa to amma abu da ke nufi kaiwa matuƙa wajen ɗaga hannayen, domin wajen da suka ana so a ɗaga hannu haka sosai, kuma an ɗaga muka ce ana ma juya ne kaman haka ɗin. Duk mun kanta a Muslim da ku. Kun fahimci abun ko? To Allah sa mu dace. To sai yake cewa fa inna kana yarfa'u yadayhi, domin yana ɗaga hannunsa a lokacin hatta yura bayadu ibri, har sai an ga hasken hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Abu Musa, Abu Musa yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallama wa rafa'a yadayhi, manzon Allah ya addu'a kuma ya ɗaga hannayensa. Wato malam ya haɗa hadisan kenan, wancan kaiwa matuƙa ake magana. قال حدثنا الحسن بن صباح قال حدثنا محمد بن السابق قال حدثنا مالك بن مغول قال سمعت عون بن أبي جحيفة ذكر عن أبيه قال دفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالأبطح في قبة كان بالهاجرة، فخرج بلال فنادى بالصلاة ثم دخل فأخرج فضل وضوء النبي، فضل وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوقع الناس عليه يأخذون منه، ثم دخل فأخرج العنزة وخرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كأني أنظر إلى وبيسة ساقيه، فركز العنزة ثم صلى الظهر ركعتين والعصر ركعتين، يمر بين يديه الحمار والمرأة. Malaci haddasana Al-Hasan bin Sabbahin, shi ba mu hadisi daga Muhammad ibn Sabiq daga Malik ibn Mighwal daga ya ce yaji Aun ibn Abi Juhaifa ya ambata daga babansa Abu Juhaifa kenan, kale ce dufi'tu ila Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, an kai ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa bil Abdah, yana wani kwari dake Abdah, fi qubbatin, a cikin wani tanti, kana bil Hajira, ya kasance lokacin da garjar rana. Fa kharaja Bilal, Bilal ya fito, fanada bis salati, ya kira sallah, summa dakala, sannan shiga tantin nan wannan qubba din dai, fa akhraja fadla wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai hiddo da wato ragowar ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa waqa'a an-nasu alaihi ya'khuduna minhu, mutane sai suka rufawa wannan ruwa suna sama daga cikin wannan ruwan alwala na manzon Allah. Wannan ɗiba ya shafa, mai gogawa, in baka samu ba sai ka goge na abokinka kai ma. Ina fatan fahimta. Summa da khalafa akhraj al anaza, annaba sai na Bilal sai ya shiga kuma qubba din dai, sai ya fito da anaza. Anaza shine sanda mai gwafa. Kun san sanda mai gwafa ko? Irin sanda ga ta haka, kun gane ko? To sai ya ɗauko ta ga ana dan dogarawa da ita haka, ba mai wannan je take ba ko? Kun fahimta ko? Ba kwagiri ba wannan, sai amfani ta aka ana kafa, kuma in aka kafa ta za a iya dan sarka na ruwa a jikin shi ma haka. To ya fito da ita a ko wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma ya fito, kani anzuru ila wa bi saqai, san da ya fito yanzu haka nake baku labari, ina iya ganin hasken ƙaurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farakazal anaza, sai na Bilal sai je kafa wannan sandar, sun masallar zuhur raka'ataini, manzon Allah kuma ya shiga sallar azhar raka'a biyu, wal asr raka'ataini, la'asar ita ma raka'a biyu. Yamurru baina yadayhi al-himar, mata da jakuna suna wucewa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gaban ta bayan mene? Ta bayan wannan sanda ta zama a matsayin sutura. Kun fahimta? Ka kafanci kuskure. Wannan hadisi shi ma na kanta da me kenan? Maganar siffan manzan Allah na farin launin jikinsa. Sannan yana karantar da mu yadda annabi ke da albarka da halarcin shafar albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sannan da kuma hidima da sabai suke wa manzon Allah cikin jin daɗi, ba kuma kowa ya sa su dole dole ba, babu albashi, babu salary, babu allowances, ba komai. Sun san a inda za su ansa shine wajen Allah Maɗaukakin sarki. Malam ce qala haddathana Hasan bin Sabbahin al-Bazzaru قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه. Muhammad dan Sabbahin ce wancan dai malam ba dan wato Hassan dan mai sammako kenan ko? Yawwa, ya ba mu hadisi daga Sufyan, daga Zuhuri, daga Urwa, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yuhaddithu hadithan, annabi ya kasance yakan yi zance, shine yuhaddithu hadisan, yakan yi zance yi magana, law addahu al-adu la ahsahu, da mai kididdigewa zai kididdiga, zai iya kididdiga iyakan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda magana ce wadda ke daki daki da buƙatu ake faɗinta. Duk abin da ba buƙata manzon Allah ba zai magana akan shi ba kawai. Wani daga cikin siffar manzon Allah shine magana ba a ci kurkuɗe ba, ba cikin sauri sauri ba, cikin natsuwa da kuma wato bi a hankali. الحديث مالك وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة ابن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت لألا يعجبك أبو فلان جاء فجلس إلى جانب حجرتي يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمعني ذلك وكنت أسبح فقام قبل أن أقضي سبحتي ولو أدركته لرددت عليه إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لم يكن يسرد الحديث كسردكم. Tace ya ce Laisu dan sarki cewa haddasana Yunus, Yunus ya ba mu hadisin nan an ibn Shihab, daga ibn Shihab, annahu qala, ya ce akhbarani Urwa bin Zubair, Urwa dan Zubair ma hadisi, an Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah kara mata da annaha qalat, na Aisha take cewa ala yu'jibuka fulanu, ya kai Urwa, wani bai baka mamaki? Aka ce waye wani na? Aka ce Abu Huraira, kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar haka ta hanyar sauran ruwayoyi din. Abu Huraira ne ya zauna yana kantar da hadisi jikin ɗaki na Aisha, ita kuma tana ɗaki tana nafila. Ta je yana ta zubo hadisi, in ya gama wannan ya ɗauko wani, in ya gama wannan ya ɗauko wani. To ta yau Abu Huraira da saurin baki kamar wasu, tunda mutane Allah bai su daidai ba. Wani koya yake dole siya in zai magana sai ka samu saurin baki ɗin nan. Wani kuma za ka sami shi na da wannan kuma daga baiwa ce daga Allah, kamar da wani ke dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, ai ba zaɓin mutane ba ne. Kai da Allah ya ka dogon, kana so ka zama gajera, za ka yi, za ka je ka fita ya rage maka ƙauri ne ko kuwa za ka yi dole ka haƙura haka nan ko? Mu kuma yara su ce dogo hankalinka a ƙwaru, ko ba haka ba? Shi kuma gajere in Allah shi kaga ba zai sai katako ya ce a ƙara mai ba ko kuma yi haƙuri da ake cewa ya ce gajere mai faɗin faɗin mai ake cewa ne? Faɗin rai. Daga haƙuri da wanda aka tsince. To haka wasu suna da abin nan. To ita Aisha ta jo hadisin sun yawa, ana ta karantawa da sauri da sauri, kuma shi ne ke cewa ɗan ɗanta, ɗan ɗan uwanta, cewa ɗan ƴar uwarta kai cewa Allah ya ujibuka fulani, wani bai baka mamaki? Jalasa ja'a fa jalasa ila janibi hujrati, ya zauna, ya zo ya zauna jikin wato a ɗaki na, yuhaddithu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yusmi'uni zalika, yana jiyar da ni wannan hadisan. Wa kuntu usabbihu, sai dai lokacin ina nafila, shine tasbih ana inna laka fin nahari sabahan tawila as-salatan. Sai ji fa qama qabla an aqdi subhati, amma ya gama karatun shi ya tashi ya tafi kafin gama nafilfilina. Walau adraktu, tace da na riske shi sanda yake hadisan ban lardattu alai, da na maimai da martani cewa ba haka manzo Allah yake kwararo hadisai ba. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasru hadisa kasardikum, annabi kasance yana kwararo hadisai ba kamar yadda ku kuke kwararo shi. Ina fatan fahimta. To wannan ijtihadi ne na Aisha, Allah ƙara mata yadda. Sai dai abin da fahimta shine yadda magana Allah yake magana daki daki. To kuma da manzon Allah ya zama yana da saurin magana, ai kaga abubuwa da yawa za su kubuce masu kwashe hadisan. Maiwa ma intentionally manzon Allah ke magana haka din saboda a ansa daga wajen shi. To amma bayan an ga an compiling hadisin tabbata, Bukatan ta kama a karanta da yawa. Me yasa ba za a karanta da yawa ba? Salaf ba su kwase ba, suna karantar da littafai da yawa. Wani zai karantar da kai Bukhari a cikin kwana 20, wata ɗaya. Ina fatan fahimta, wata 2 za a iya karantar da kai, tunda isma' ne za a ga karantawa ne kawai. Kai ma malami ne, ka san abin da ake kawai shikenan. Wasu abubuwa ake abin nan wanda da haka ba laifi ba ne. Dan waƙa ka je ka ji wani majalisi an kulla ana karanta hadisi da aka ce tab mu ja musu hadisin Aisha, to su ma za su ja maka wasu hadisan. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To kuma ina ganin dama saurin da nake kenan, in Allah za mu ja birki ana insha Allah ta'ala. To amma kafin nan fa, a na farko muna ta'aziyya ga Malam Husaini da Malam Hassan Studio masu aiki a masallacin a gidan talabijin ɗinmu na Albani. Allah mahaifinsu da rasuwa ɗazu. Gaskiya ba mu sani da wuri ba ne, da mun je an yi da mu, kuma da mun je wata da ba a yi karatun nan ba. Allah shi ya san abin da ya tsara. Allah ya gafarta mashi. In kun haɗa su ƙwaya masu ta'aziyya, Allah ba su haƙuri. Sannan akwai wani abu kwantan abu da ke tare da mu har yanzu, shine matsalar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Kowa ya san irin zaluncin da gwamnatin Bauchi ta kulla wannan bawan Allah, da kuma khizlan da aka samu daga ɓangaren 'yan uwan shi malamai daga kowane ɓangare. Amma mu ba mu khazzala malam ba, muna nan tare da shi dare da rana, domin abin da ya ɗauko yake faɗa a kai, mu ma abin da muke a kai kenan, da'awar da muke ke kenan, muna tare da shi 100%. Kira dai a magana a tabbatar da tauhidi, kuma a wa shirka rugu-rugu, a tabbatar da sunna, a wa bid'a rugu-rugu, ba tare da shayi ba, ba tare da kuma wani wai an saba da wane ko ana haɗuwa da shi a taro ko ta maja. A'a, muna nan akan wannan aƙida. Da haka ƴan uwa musulmi, muna muku fata a ta malancin addu'a. Mu muna addu'a, ya Allah, muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya kyau, sunanka mafiya ɗaukaka, ya Allah ka sa malam Idris farajan wa makhrajan. Allah ka sa mai fita. Waɗanda suke ƙoƙarin su cutar da shi ko daga wani irin jinsin mutane ne, Allah ga kanan ga su ya Allah. Allah kai mana maganinsu, Allah ka kunyitar da su, Allah ka kunyitar da su. Ku ɗauki wannan abin yanzu, matsalar da malam Idris ta ɗauko fa ya fi na Daura wannan fa, domin shi malam yana maganar tauhidin mutane ne fa. Amma wannan magana wasu ne suke shan giya, suna zina, suna kaza kaza kaza, aka samu aka takura Daura aka yi magana, amma jiya da duk duniya ta ɗauki abin nan. Amma wannan da yake tauhidi, jahilci wa mutane yawa, ka sai a ce ai yana zagin mutane, amma can duk mutane sun ba da uzuri saboda wannan abin, amma maganar tauhidi ta gagara. Me yasa? Saboda wasu malaman, saboda son zuciya, saboda son zuciya tsabagenta suna cewa ai ba akan daidai ma yake ba. A tambayi malami ce ai dama wannan mu mu haƙuri muke da shi da kaza da kaza. Allah ji kan malam mai shago, ba dan ya mutu ba. Wallahi sanda muka zo za mu yi sallar juma'a da Malam Musa mai shawi lokacin a masallacin nan, za mu yi sallah ƙarfe 9, aka je aka kuntuttuko wani sharri. Wani babba a ƙasar ne ya kira malam mai shago cewa ka ji mutanen nan naku ƙarfe sallah sallah ai sallah zai ce a illa bai sallah ƙarfe 9 kam ta yi, sunna ce, ya tabbata ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma kai fada da su, fada kake da Allah. Amma saɓani tsakanin kuma to wannan babu, za mu koma gefe mu ci gaba da faɗa mu, amma wannan kam ba shi. Ina ma da malaman haka suka yi cewa a maganan malam Idris in za a taɓa shi akai sai dai a taɓa mu duka, domin wannan magana da ko ai kaga yan bidan gasan suna halin su. Ashe su Daura ma da suke lallaba suke shiru, ashe ba suna nan da kulli kansu. In dai ka ce halin suna gashi nan halin su ya fita. Mutum ɗaya ne cikin yan ɗariƙa na je adalci a cikin matsalar Daura wannan. Wani Hausa shi ba ta fita, ko ɗan Adamawa ne ko ɗan Maiduguri ne, ya yi maganganu na adalci akan cewa yaushe za ta ana lalaba mai laifi, ya za a ci mutunci malami, kuma shi ma ɗan ɗariƙa ne yana mana maraddi. Ina fatan fahimci wannan abin. To malamin abin da ya ɗauko, jama'a muna faɗa kowa ya sani, mas'ala ce ta tauhidi. Kamar yadda na faɗa tun farko a baya, idan mas'alar siyasa ce, mu a fito a faɗin me laifin Malam Idris ne, wai me laifin shi? Ya ce iyaka na abudu iyakansa, cewa ba a neman taimakon mala'iku, ba a neman taimakon waliyai, ba a neman taimakon annabawa. Shine laifin shi? To ba sai a tara mana malamai ba su zo su tabbatar da wannan laifin ba? Mu mun faɗa ba a neman taimakon dukkan wani jinsi da aka faɗa, Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Kuma karatun ba nisa yake bana a cikin Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kuma Annabi da kanshi ne ke cewa wa iza sa'anta fasta'in billah. Annabi ya ce za ka nemi taimako, kakka nema da ni, nema da Allah ne madaukakin sarki. To idan kuma siyasa ne, saboda bai yi gwamnan Bauchi ba, a ina ne aka ce dole sai Malam Idris ya yi gwamnan Bauchi? A nan aka ce bai da ikon yin wani abu ya wata fati din? Shi ma zai iya za a kafa fati shiga jami'ar ma yana kafa ta ce sunan jami'a GGD, ya kafa tashi shi ma ya kira mutane a shiga. Kuma wannan right ɗinsu ne, me suke cewa, constitutionally right ɗin shi ne. Kuma wannan right ɗin ko ba ma na Najeriya ba ne, is a globally, duk ɗan duniya a tsarin duniya da ake ciki yanzu kana da right guda biyar wanda ba wanda sai taɓa ka a kansu. Daga cikin akwai freedom na addini, akwai kuma association, ka iya shiga ƙungiya ko kuma ka kafa, kana dama kai wannan abin. Ta za a yi mutum dan ya bai fata wani ba, ku kun san yana ya kashi saboda abin da ne, kuma an makale da addini, wasu kuma sun makale da shi dan yana faɗa da aƙidar banza da kafirci da yake da shi, sun je sun haɗa kai, kuma ku zo ku taya su. Eh, wannan kuskure ne babba. Amma abin da ke faɗa shine, wallahi kamar da Annabi faɗa cewa la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum, wanda ya saba irin wannan mutane ko kuma ka tabar da su baka tabi ba, sai Allah ya ba su mafita cikin wannan abin. Allah zai Malam Idris mafita. Da haka muna fatan ƴan uwa musulmi, kamar da muke addu'a kuma a ɗaiɗaiku kowa ya je da duk wanda ya ji wannan karatu a yi addu'a ga Malam Idris, Allah ba shi nasara. Waɗanda suka takura mashi, Allah ka takura masu, Allah ka hana su zaune, ka hana su tsaye, Allah ka hana su zama lafiya. Jama'an fahimci wannan abun ko? A sannan abu na ƙarshe da muke kira gare ku shine karatuka da ake, jama'a fa manufar karatu shine aiki da shi. Mu je mu kwatanta kanmu a cikin abin da muke karantawa, yaya nauyin mu yake. Akwai wani abin da wani malami na gaya ban sha'awa, wani Dr. Salisu, Professor Salisu Shehu ne ko wani malami ne a Kano, wata semina suka gabatar a Kano. Ana cikin semina ya ji an kira sallah, sai ja baki, sai daina semina din, ya ci gaba da mene? Ansa kiran sallah. Wannan shine sunna. Duk abin da aka kira sallah sai ku dakatar, ku ci gaba da ansa kiran sallah, sai a ci gaba da wannan abu. To wannan shine aiki da karatu jama'a. Ba wai a karanta kai ta tara, kai ta tarawa kamar wata kwamfuta ba. Ka san kwamfuta ke tara karatu ba ta aiki da shi, ko ba haka ba? A kai so ake a ga canji a behavior ɗinka. Ina fatan fahimta. Aka ka samu canji. To muna fatan Allah ya azurta mu da aiki da duk abin da muke karantawa. Abin da yake daidai, Allah ka ƙara haska mana mu ga daidai din, kuma ka ba mu ikon bin daidai din. Abin da yake na kuskure ba daidai ba, Allah ka haska mana kana ba daidai ba ne, kuma ka ba mu ikon sauka da kan ba daidai din ba. Allahumma Qasim lana min khashyatika. Karatu kuma sai bayan sallah na Bukhari kenan ko? Sai bayan sallah, kuma bayan sallah ba sa ba, sai dai za a sanarwa insha Allah ta'ala. Amma Laraba, Alhamis za mu katin shari'a, shi ma daga nan sai a rufe in Allah yadda. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, jatharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.